Ka kusancewar lokacin da baka da lafiya kana tare da Allah, da ƙaunar Allah a tare da kai. Ɗan uwana musulmi, haƙurin da za ka yi a lokacin da baka da lafiya zai sa ka rabantu da kasancewa ka tare da Allah subhanahu wataala, tare da shi wani irin yadda shi ya sani na musamman da zai maka alkhairi. Kamar yadda ya faɗa, inna Allah ma'as sabiri, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Lokacin da Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, ka haƙura, ka fawwala lamarin ka ga Allah, ka bi hanyar maganin da Allah ya shar'anta maka ko manzon sa ya shar'anta maka, to kana tare da Allah subhanahu wataala da wani taimako da agaji da ƙarfafa ta musamman da zai maka, wanda ba wannan sai iyakarsa sai shi. Sannan kamar yadda Allah zai gaya wa bawa ranar alkiyama a hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi, cewar bawa zai ce, Allah zai ce da bawa, in akwai wani ɗan uwanka ko abokinka ko wanda kuke da alaka ko ma ɗan uwanka ne musulmi, kana da dama ka je ka gaishe shi, baka gaishe shi ba, ranar alkiyama Allah zai tashe ka ce, kai mai isa baka je ka gaida ni ba, ba ni da lafiya? Bawa cikin halin tsoro da ta'ajibi ce, ya za a yi in je in gaishe ka bayan kai ne ubangijin halitta? Sai ce, baka sani ba ne bawa na wane ya yi rashin lafiya, baka je ka gaishe shi ba? Baka sani ba ne da ka je ka gaishe shi da ka tadda ni a gurin irin yadda ya so ka tadda shi. To lokacin da baka da lafiya, ɗan uwa musulmi, in dai ka bi yadda Allah ya ce a rashin lafiyarka, ka karɓi waɗannan nasihu, wannan aka kawo da annan da wanda ba a kawo ba, to kana kasancewa tare da Allah subhanahu wataala. Shi sa aka ce wani da iji irin waɗannan falalolin, duk da ba a neman musiba daga Allah, sai kwambace na ma rayuwarsa kullum ba shi da lafiya ne. Kai ba ma haka ba, kasancewa ka kana haƙuri da rashin lafiya da Allah ya ɗora maka, za ka rabantu da ƙaunar Allah subhanahu wataala. Don ku Allah ya ce inna la yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri.